Nafisa Abdullahi wai ba ta ga amfanin da ke cikin aure ba, musamman ga 'ya mace, sabida yawancin mazan suna aure ne domin su bautar da mata. Wannan zancen da ta yi ya jawo maganganu, ya sa sashi na mutane suna kawo mata suka da zagi da cin mutunci kai tsaye. Wasu sashi na mutane kuwa suna famai mata addu'a da nasiha da jan hankali. Amma akwai sashi na uku wanda suna mara mata baya, suna ganin zancen da ta yin nan ta yi daidai. Kuma ma ga tambayan da suke yi, ita ce ku take da kanta, ta ce auren nan ba da shi take ba. Ku meye matsalar ku? A cikin wannan bidiyon ina son mu yi nazari a cikin wannan zancen. Shin meye illan da ke ciki in akwai? Kuma ma ina zancen ya fito kuma ina za shi? Me yasa mutane hankalinsu ya tashi akan wannan zancen? Mu saurara. Na farko dan uwa, ga tambaya. Me zai sa na kafa kamara na yi zance akan ra'ayin da wata ta bayar dangane da abin da take ganin shine mahanganta na rayuwa? Jawabi na farko shine wannan zancen da ta yin dace a cikin kuryar ɗakinta ta yi da kawayenta da abokan aikinta, babu wanda ya ji ta, kagan babu matsala. Sabida ra'ayinta ne, kuma ra'ayi aka ce riga, kowa na da irin tasa. Abin da ya yi maka a rayuwa sai ka dama, wannan shine. Amma ba haka lamarin ya kasance ba. Zance ne da aka yi shi don duniya kowa ya gani. Wanda ya nuna cewa ba zance ne kurum take yi na kanta da kanta ba. Zance ne da mutane da yawa wanda musamman za su kalle ta a matsayin role model. In ya so sai su ɗau zancenta a matsayin tsalon rayuwa da ka'idan da za su gudanar da rayuwarsu a kai. Wannan ya sa duk mutumin da yana gan kaman hanya-hanya wannan zancen akwai gaskiya a ciki kuwa, dole mutum ya kawo zancensa. In ya so sai ya ba masu sauraro da mutanen da ke neman gina rayuwarsu mahanga ta daban, wanda za su iya aunawa in ya so su zabi abin da zai yi musu. Wannan dalilin shi ya sa ya zamto kamar tilas mutum ya yi magana. Ga zance na farko, auren nan shin yana da amfani ko baya da amfani? Mu yi nazari a ciki dan uwa. Gabanin na yi wannan zancen, ina son ka fahimci abin da ya sa mutum ke buƙatar mutane. Na farko, Ubangiji ya muna zance dukkaninmu musulmai ne. Mutanen Najeriya, Zango, Arewa da sauransu, mu musulmai ne. Nan muka samu tarbiyyarmu. Muna da al'adunmu na Hausawa, muna da abubuwan da suka gina cusanmu, wanda ya ba mu mutuncinmu da sauransu. Ubangiji ya yi muna zance, ya ce, huwa allazi khalaqakum min da'afin, shine ya halicce ku daga rauni, ku raunana ne, kuna nan yara ƴan kanana. Ko shin dan uwa ka san cewa idan yaro ɗan kankani bai samu mutane kusa da shi ba, ba zai kai kwana 5 ba zai mutu? Kwana 5 ma ya yi masa yawa. Kila 24 hours ma ba zai samu ba. Min da'afin, kana buƙatar mutane. Babu yaron da zai ce ba na buƙatar ki mahaifiyata. Ba ka isa ba. Ba ka da wannan ikon nan ma. Allah ya ce min da'afin. Amma bayan wannan sun majala min ba'di da'afin kuwa, za ka zo ka yi girma, za ka samu ƙarfin jikinka, za ka samu body. Alright? Za ka yi ƙarfi. Idan Allah ya baka ƙwaƙwalwa, za ka yi ilimi. Za ka fita ƙasashe, za ka samu exposure. Okay? Za ka yi karatu, za ka yi boko. Baya ga haka za ka iya yin business, za ka rufa wa kanka asiri, za ka gan babu wanda ke baka takwafa da kwabo. A wannan lokacin sai kana gan kaman baka buƙatar kowa. Amma wannan is a trick, kamar dabara ce hankalin mutum ke yi masa, sabida Ubangiji ya ce mana summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan. Bayan wannan lokacin da ka yi sama, ka yi peak ɗin nan, Allah ya ce za ka komo ka zamto mai rauni. Kuma mun riga mun san cewa duk mutum mai rauni yana buƙatar taimakon mutane. Wannan lokacin ni da kai muna tinkarar wannan lokacin idan Allah ya ba mu shawun rai. Ubangiji ya ce mana wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk mutumin da muka bashi shekaru za mu rage wani abubuwa na halittarsa. Za ka yi rauni, zai iya rage mutuncinka, zai iya rage ƙarfin da kake dogara a kai, za ka buƙaci mutane. Wannan shi ne foundation da Ubangiji ya dora mana, ya ce muna buƙatar mutane a rayuwarmu a lokacin da muke da rauni. Sa'an nan ma idan mun yi ƙarfi, muna da choice da za mu ce akwai wata rana za mu buƙaci mutane. Ta haka buƙaci mutane a dukkanin rayuwarmu. Mutanen da suke fitowa suke cewa ba su buƙatar mutane, yawanci za ka ga mutane ne 'yan ƙanana wanda suke sakiya, wanda kila Allah ya iya ya wani hure musu abubuwa na hannunsu.
Kila suna da wani tunanin da suke yi, suna da kaifin tunani. This is illusion. Wannan trick ne. Wannan dabara ne da kwakwalwar mutum ke yi muna yawancin mu matasa. Babu wanda ke bani, ta haka zan iya yi magana dan yan faɗi koman da nake so a raina. Babu mai ciyar da ni, ta haka na iya ci mutuncin kowa. It's a trick. Akwai lokacin da za ka ciza hannunka. Amma bari mu ajiye wannan gefe, mu komo kan individualism. Wanda yawancin waɗanda suke cewa bana buƙatar mutum a rayuwata, bana buƙatar miji, bana buƙatar mata a rayuwata. Babban tambayar ita ce, me yasa suke wannan zancen? Zan ba mu dalilai guda uku wanda yasa yawancin mutanen in sun faɗi wannan zancen abin da yasa suke faɗi. Ina ji nan duk abubuwan da su fito, nan za mu fasa kwan dan uwa. Ga dalili na farko, tsoro. Ai na gan mutane da yawan da suka yi alaka, ga abin da ya cika da su. Ga wata ƙawata ma da ta yi alakar soyayya shekara 10, kurum mai shi ya kare ya yi mata rashin mutunci. Ai ga wani mutum makwabcina, sai da ya kashe dukiyarsa duk gaba ɗaya, gaba ɗaya ma ya zo ya samu depression sakamakon wani soyayya. Ta haka ni ba zan taɓa shiga wani soyayyar ba, sabida ina tsoron abin da ya cika da wannan ya cika da ni. Ta haka duk mutumin da ka gan ya ce baya buƙatar soyayya, ba soyayyan ne baya buƙata ba, ba auren ne baya buƙata ba. Yana tsoron abin da zai iya faruwa ne idan ya sallama kanshi ya ba soyayya, ya ba mutum. Tsoro. Shi yasa yawancin mutane suke gujewa aure da soyayya da wasu. Ba wani abu ba ne wannan, kurum dalili kenan na farko. Dalili na biyu, ciwo. Idan na ce ciwo, ina nufin mai shi ya kamu da wannan ciwon ajiya, an take zuciyarsa, an breaking heart ta, ta hadu da mazan da ba su yi mata gaskiya ba. Wani irin mutane ka hadu da su a rayuwarka? Me yasa ni kullum idan na tashi samun mutane kurum bana samun nagari, sai dai waɗanda za su yi breaking zuciyana, sai dai marasa mutunci, sai dai marasa gaskiya? Tambayar shin ya nuna cewa kenan duk duniyan babu soyayyar gaskiya, babu mutanen gaskiya kenan? A'a, ya nuna kenan duk duniya, tare da cewa na gan mutane da yawan da suka yi suffering a relationship da aurensu, babu aure mai kyau kenan. Har zai sa na ce kamar auren baya da amfani. Dan uwa, akwai wani psychology wanda masana suka ajiye, mutane na amfani da shi, suna kiran shi availability heuristic. Je ka yi bincike a kai. Suka ce availability heuristic shine irin mutum ya gan wasu abubuwa kamar ‘yan kaɗan, ma'adudat, wasu abubuwan da ba su da yawa. Kawata kaza, ga abin da mijinta ya mata, aure kaza, ga abubuwa ne kamar guda biyar ya gani a rayuwarsa. Availability heuristic a kwakwalwar mutum, mutum baya da nutsuwan da zai yi assessing ya gan duniyar yanda hakikanin abin yake, sai ya takaita conclusion shi da hukuncin shi akan abubuwa guda huɗu, biyar, shida, 10 da ya gani. Sai ya ɗauke shi a matsayin gaskiyar rayuwa. Don uwa, duniya ta fi haka faɗi. Ka san mutanen da suke nuna aure bai yi musu ba? Daidaikun mutane ne idan aka kwatanta da mutanen da aure ya yi musu. Duniyan nan waɗanda suka fi kuwa su aka fi ganin su da gaskiya. Kuma zafi ya fi komai kawo jan hankalin mutum akan samun tsoron rashin yin abu. Ta haka zafin da aka sa musu jiya, ba na komawa. Ta haka me za ta yi? Bari ta kulle. Mutum ya gwammace ya rabu da aljanna idan har hanyar aljannan na da zafi. Me yasa ka ga mutane ba sa son bi hanyar aljanna? Sabida manzon Allah ya ce akwai zafi gurin. Ta haka aure aljanna ne. Amma zafin hanyar ya sa mutane sun gwammace su yi rayuwa su da yadayarsu, ko da kadaici zai kashe su. Wannan dalili na biyu kenan. Amma dalili na uku shine irin yadda mutane ke ganin suna da options. Ina da ƙarfi, ina da options, zan iya jira. Bari na takaita, bari na samu haƙuri. Kurun kai ma ka bari, ba na buƙata ma a yanzu, ya ake tayar min da hankali. Wannan dalili na uku is an illusion. Kaga mutane na ganin kamar options, samun zabi da yawa kamar alkhairi. No, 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 no. Zabi da yawa zai iya zamto maka babban sharri a rayuwarka, dan uwa. Sabida ga abin da ya sa yawanci zamanin nan ba mu iya mu make decision, mu make commitment. Sabida ba ma iya yin zabi. Muna da options da yawa. Ina iya hawa kan Netflix wani lokaci, ko ina da subscriptions da yawa, ga Netflix, ga Amazon, ga Prime, ga ya sunan shi, ga Now, ga sauransu. In kana neman ka kalli fim ɗin ma sai ka rasa ina za ka kama.
Ga films da yawa. A jiya kana ajiye cassette ɗinka, ka san ga abin da za ka kalli, an yi moving on. Zabi da yawa na iya bar mutum baya yin zabi a rayuwarsa. Ta haka waɗannan dalilai guda uku kenan wanda ya sa mutane suke iya cewa su ba sa son auren nan. In ma ya zamto tsoron abin da suka gani yana faruwa da wasu ƙananan mutane da suka gani, ko ya zamto abin da aka yi musu jiya ya sa musu ciwon da ya bar sun yi dogaro kai, sun yanke hukuncin rayuwarsu, ko ya zamto kurum suna gan zabi ne kurum idan ba sa so. Amma ga tambayar da mutum zai yi ma kansa: shin wannan zancen gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Na yi maka zance na ce availability heuristic da irin abubuwan da ake hasko muna. Babu mutumin da zai zo a saurare shi, a bashi viewing, ya samu likes da shares da yawa akan internet, in ya zo ya ce wallahi aure na ya yi kyau, ina samun kaza da kaza, ina samun kaza da kaza, ba a sauraron ka. Kuma wa'annan su ne normal people ba, amma news da labaran da ya fi kowa samun karbuwa shine negativity. Ai wannan mijin ma ya kashe matarsa, matan nan fa ta kashe mijinta sakamakon kishiyan da ya mata ya bari ta kawo kaza. Wannan labaran sun yi very attractive. News is a business, content is a business. Availability heuristic da shi wannan abin ke gudu. Amma malam, kana gina rayuwarka ne. Babban tambayar da za ka yi wa kanka ita ce, ya Allah ya yi mutum? Ya Allah ya yi mutum? That is the question. Ya Allah ya yi mutum? Shin ya yi mutum ya yi rayuwa da yadayansa ne, ko Allah ya yi mutum ya yi rayuwa da mutane ne? Wannan shi ne ƙarshen abin. Amma ga zancen da nake son na yi mana dan uwa. Duk inda ka gan abu mai kyau, ra'ayi akwai mutanen da suke iya yin stretching ɗinsa, su yi abusing ɗinsa, ya so su lalata shi. Akwai bara gurbi a cikin kowane yanayi. Mu da al'adunmu na Hausawa, hatta musuluncin nan da manzon Allah ya bar muna, da auren nan da mutane ke yi, tabbas akwai bakakin wake waɗanda suke ba su fahimci abin ba ma suke cin mutunci, suke wulakanta mata. Ba zan taba advocating namiji ya wulakanta mace ba. Amma wa'annan mutanen ba za a iya dogaro a kansu in ya so su su zamto abin da za a auna ingancin abu ko rashin ingancin abin ba. Bari mu yi ma'auni ɗan kadan dan uwa. Auren da rashin yin auren. Al'adunmu na Hausawa da Musulunci ya ce ka yi aure. Bar ma wannan, ka je ma wasu al'adu na Christianity na Turawa suna aure. Traditional Turawa suna aure. Waɗanda su yan science ma ne, kamar su Stephen Hawking, wanda shi ya ce ma shi Allah ma bai sani ba, ya fi ka sanin science, ya yi aure. Tare da cewa gangan jikin shi duk gaba ɗaya ya mutu. Mutane suna aure for various reasons. Sai sa idan mutum ya ce bai ga amfanin da ke cikin aure ba, tambayan da za ka yi masa na farko ita ce, wani abu kake kallo tukunna a rayuwarka? Sabida akwai mutanen da suke iya su takaita amfanin aure kan abu ƙwaya ɗaya. Ta haka idan sun samu wannan abu ƙwaya ɗayan a rayuwarsu, sai su kore auren gaba ɗaya. Yawancin mutanen da suka fito background ɗin da akwai talauci ko babu ko akwai rashin ilimi da sauransu, suna iya takaita amfanin abu akan abin da suka rasa. Ta haka talaka zai iya takaita amfanin aure akan wadata da kuɗi. Ta sadda idan ya samu kuɗi sai ya ce aure baya da amfani, sabida dama amfanin shi kenan duk abin da ya gani a wannan yanayin. Wannan shi ke sawa talakawa mata da wasu idan sun auri namijin da ya wadatar da su, suna samu sai su soma suna bijirewa mijin, sabida me? Sun samu abin da jiya suka rasa. Ta haka idan mutum ya ce baya ganin amfanin aure, kana duban wani irin mutum ne, wani abu kurum ya yi dogaro a kai. Idan ya dogaro a kan kuɗi ne, sai ka fahimci dama wannan yana da takaitaccen fahimta dangane da amfanin aure. Sabida aure amfanin shi, shekaran jiyan nan fa capitalism ya zo fa. Mutane suka soma tara kuɗi da shekaran jiyan nan ne. Gabanin capitalism ya zo, bayan World War, yaƙin duniya na farko da na biyun nan, duniya gaba ɗaya fabric ɗinta ta canza, daula musulmai ke kai. Centuries, centuries, centuries musulmai suke gudanar da duniya. Amma ga abin da yanayin gudanar da duniya yake: duk mutumin da yake kan super power shine al'adunsa zai iya shiga wa kowa duniya.
Ta haka mutane suna auna abubuwa kan kuɗin da suke samu ne. Jiya ba kuɗi, ta haka ana aure ne da wasu amfani da yawa. Auren nan da kuɗin nan sai zo ya bar mutane focus ɗinsu ya yi kankani. Wallahi babu kankanin mutum duniyan nan kamar mutumin da zai dora fahimtar amfanin rayuwar komansa akan abin da ya samu na kuɗi. Babu kankanin mutumin da ya wuce wannan. Sabida amfanin aure ya wuce haka. Amma abin da yawancin mutane suke dogaro kai kenan, sai su ce abin nan baya da amfani. Kagan ruwa baya da amfani ga mutumin da ya wadata baya jin kishirwa. Amma ko idan baka jin kishirwa kuma jikinka ya yi datti, kana buƙatar ka yi wanka, dole ka buƙaci ruwa. Ko da ba da ka sha ba, za ka ɗauka wanke jikinka. Ko ma idan ma bayan ka yi dattin kuma kana buƙatar ka yi sallah, ko da ba wanka ba, za ka yi alwala. Kaga amfanin ruwa ba kurum don sha ba ne, yana da yawa. Haka aure, amfanin shi baka iya takaitawa kan abu ƙwaya ɗaya. Ta haka dan uwa, mutane suna iya ribatan aure su ci mutuncin mutane. Ana doka ana cin mutuncin mata, na gan da yawa a idona. Amma ba wannan shine ya girgiza tushen amfanin aure da zamantakewa a mutane ba. Don't get me wrong, akwai mutanen da ba sa buƙatar aure a rayuwarsu, ba su son su yi aure. Babu wanda zai takura maka. Akwai manyan malumma na jiya wanda sun yi focus kan tara ilimi da wasu abubuwa, ya bari su sha'awan aure ma ba shi cikin yanayinsu. Amma ba su yi advocating cewa ka a yi aure ba. Su kurum salon rayuwarsu ne suka gan kamar baya fitting cikin salon rayuwarsu, maza ne. Ta haka ba wanda zai takura maka akan wannan. Amma duk mutumin da ya zo ya ce maka wannan auren shi baya da amfani, lalle ka gan mutumin da ya takaita fahimtarsa dangane da abin da Allah ya ajiye. Ta haka dan uwa, idan al'adanka ya kawo matsala wurin fahimtar aure, kana iya ka kwatanta shi ne da wato menene alternative? Idan ƙasashen Hausawa da sauransu ko mutanen da ka hadu da su a rayuwa, al'adunmu na Hausawa suna oppressing mata, ba cewa nake hakan ke faruwa ba. Ni da ina ganin mafi cancantan abin da za ka yi shine ka yi advocating yadda za a gyara, ba ka yi advocating yadda za a rusa al'adan gaba ɗaya ba. Sabida duk wani al'ada yana da tushe, kuma an gina duk wani al'ada ne a kan manufa mai kyau. Amma ba ka iya raba mutane da bara gurbi wanda za su ribaci abun ya so su lalata abu ba. Ta haka ni musulmi ne, kai musulmi ne. Al'adunmu nan suna da mutunci, sabida mun kwatanta al'adunmu mun kwatanta da na wasu. Mun gan cewa wasun suna da kuɗi amma ba su da al'adu mai kyau. Wannan sai ya sa muka ga namun nan fa duk abin da ya lalace a ciki, a mammasa a gyara. In ba hakan ba kuwa, za mu ci gaba da samun matsala. Amma kowa na buƙatar ya riƙe nasa. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.